Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
To a cikin labaran za a ji cewa sojojin Najeriya sun tabbatar da kashe 'yan ta'adda sama da 200 bayan cafke sama da 500 a wasu mabambantan har-hare. Isra'ila ta dakatar da kai agajin jin kai zuwa zirin Gaza bayan karewar wa'adin farko na yarjejeniyar tsagaita wuta tsakaninta da Hamas. Guguwar Grants da ta faro daga Faransa zuwa gabashin Madagascar ta yi ajalin mutum huɗu. Ma'aikatar tsaron Najeriya ta ce dakarunta sun kashe 'yan ta'adda 217 kana suka kama 572 cikin watan Fabrairun da ya gabata. Daraktan yaɗa labarai ma'aikatar tsaron Janar Marcus Kangye shi ne bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a Abuja kan ayyukan da dakarun ƙasar ke gudanarwa a sassan Najeriya. Kangye ya kuma bayyana cewa dakarun sun ceto mutane 320 da aka yi garkuwa da su, yayin da mayaƙan Boko Haram da ISWAP kimanin 152 suka mika wuya da su da iyalansu. Fasinjoji 12 ne suka ƙone ƙurmus a jiya Asabar sakamakon mummunan hatsarin motar da ya ritsa da su akan hanyar Benin zuwa Auchi. Cyril Matthew shine kwamandan hukumar kiyaye aukuwar haɗura ta ƙasar reshen Edo, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce abin al'amarin ya faru tsakanin wata mota ƙirar Hais da kuma babbar motar dakon kaya. A cewar jami'in hukumar, motar da ta taso daga Zuba a Abuja ta nufi Benin inda ta karo da babbar motar da ke tafi akan hanyar Auchi. Akalla mutum huɗu ne suka mutu yayin da guguwar Grants ta auka wa yankin tsibirin La Reunion na ƙasar Faransa, kamar yadda hukumomi suka bayyana. Guguwar ta auku ne a ranar Juma'a inda ta nausa arewacin tsibirin tekun Indiya da ke gabashin Madagascar, inda sai dai ruwan da guguwar ta ɗebo ya lalata ruwan mazauna yankin. Bayanai sun ce guguwar ta faro ne daga kudu maso yammacin tsibirin bayan sa'o'i. Tuni aka umarci jama'a da su kasance cikin gida da safiyar jiya Asabar bayan da aka ayyana guguwar ta Garance a matsayin mafi muni. An da ya gano gawar wani mutum a makale ƙarƙashin wata bishiya a birnin wato a birnin Saint Denis, a cewar hukumomin Faransa, inda sauran waɗanda abin ya ritsa da su, mata biyu da namiji guda, ana zargin ambaliyar ruwa ce ta yi awon gaba da su. Sai dai da suka makale a ƙarƙashin laka, an fi kyautata zaton lantarki ce ta ajalin nasu. Kimanin mutane 160,000 ne har yanzu ba su da lantarki, yayin da fiye da 950 ke zama a cibiyoyin kwana na wucin gadi. A cikin makonni 2 kacal, sama da mutum 60,000 ne suka tsallaka zuwa Burundi domin gujewa tashe-tashen hankula a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Rahotanni sun ce da dama daga cikin su dama 'yan gudun hijira ne a cikin ƙasar, inda a yanzu suka ƙara yin nisa daga yankunan da suka fake domin neman mafaka. Galiban dai waɗanda suke shiga Burundin, hukumomin ƙasar suka ce mata ne da ƙananan yara da suka guje wa tashe-tashen hankulan da suka ƙi ci suka ƙi cinyewa a gabashin Jamhuriyar Congo, yayin da faɗan ke ƙara kusantowa garin Uvira, wato garin da ke kan iyakar Burundi da Congo, ana fargabar zai ƙara rincaɓewa. Hukumar kula da 'yan gudun hijirar Majalisar Ɗinkin Duniya ta yaba matakin Burundi da ta ɗauka na baiwa 'yan gudun hijirar mafaka. Gwamnatin Burundi dai ta fitar da sanarwar cewa tana shirin ware wasu filaye domin faɗaɗa matsuguni ga 'yan gudun hijirar haɗi da samar musu da tallafin da suke buƙata. Isra'ila ta sanar da cewa za ta amince da kudirin da Amurka ke marawa baya na tsagaita yarjejeniyar buɗe wuta a Gaza wanda zai kai har ƙarshen watan Ramadana, 'yan daƙiƙu bayan cikar wa'adin kashi na farko na yarjejeniyar da ta cimma da Hamas. Gwamnatin Netanyahu ta yanke shawarar hana shigar da agajin jin kai zuwa zirin Gaza bayan karewar wa'adin farko na yarjejeniyar, kamar yadda kafofin yada labaran Isra'ilan suka tabbatar. Har yanzu Hamas dai bata ce ufan ba game da shawarar da ta buƙaci a sako rabin mutanen da ake tsare da su a Gaza, ciki kuwa har da waɗanda suka riga mu gidan gaskiya amma gawakin su na tsare. Falasɗinawa a Gaza dai sun ce suna fargabar komawar yaƙin yayin da suke fara azumin Ramadana mai alfarma a cikin baraguzan gine-gine da barnar da Isra'ila ta haddasa. Sojojin Isra'ila dai sun kaddamar da wani hari da jiragen yaƙi marasa matuƙa a birnin Beit Hanun da ke arewacin Gaza, inda suka kwashe akalla mutum guda tare da raunata wani. Ofishin yaɗa labarai na gwamnatin Gaza ya sabunta adadin waɗanda suka mutu zuwa akalla 61,709, yana mai cewa dubban Falasɗinawan da suka ɓace a ƙarƙashin baraguzan gine-gine ana kyautata zaton sun mutu. Dubun dubatar mutane ne suka yi tururuwa zuwa garin Nice da ke kudancin ƙasar Sabiya a jiya Asabar domin tunawa da waɗanda ibtila'in tashar jirgin ƙasa ya ritsa da su da kuma gudanar da zanga-zangar da ɗalibai ke jagoranta, wadda ta zama babbar barazana ga shugaban ƙasar. Zanga-zangar da ake mata kallon ta gama gari na ci gaba da samun karbuwa a cikin watanni hudun da suka shuɗe.
Tun bayan mutuwar mutane 15 a lokacin da wani rufi ya faɗo kansu a wata tashar jirgin ƙasa da aka gyara a Novi Sad, birni na biyu mafi girma a Sabiya. Yawancin 'yan ƙasar Sabiya sun ɗora alhakin ibtila'in ne kan matsalar cin hanci da rashawa da suke dangantawa da shugaba Aleksandar Vucic, wanda ya shafi tsawon shekaru 10 akan karagar mulki. Jagororin ƙasashen yammacin Turai sun sha alwashin baiwa shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine goyon baya biyo bayan musayar zafafan kalaman da suka yi da shugaban Amurka Donald Trump a da mataimakinsa wato JD Vance a ranar Juma'a. Cikin kalaman da suka yi na ranar Juma'a, duk da cewa ba su kama sunayen Trump ba, amma sun baiwa Ukraine tabbacin goyon baya a yayin da yaƙin da take gwabzawa da Rasha ke shiga shekara ta huɗu kenan. Zelensky ya sake wallafa kalaman na jagororin a shafinsa na X domin nuna godiya da goyon bayan da suka jaddada a gare shi.